Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wani shiri. Kamar kullum, sunana Salim Salisu daga tashar Salim Fortech. Inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasahar sadarwa ta zamani, wato ICT. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a lokacin da muka saki sabon shiri. Yau insha Allahu zan nuna mana yadda za ka sa file a flash. Wato yadda za ka tura wani file a cikin flash drive ko kuma wanda ake kira thumb drive. To, idan ka ɗauki ka zo ka buɗe kwamfuta, bayan ka kunna kwamfuta ka, duk wannan mun riga mun yi, ka buɗe kwamfuta, ka buɗe file explorer, ka zo ka clicking my computer, that's this computer yanzu, sai ka ɗauki flash ɗin ka jona a cikin kwamfuta. Kun ga yanzu a nan muna da local drive C, muna da D, muna da E, muna da F, muna da H. To duk wannan ba removable drives bane ba. Yanzu muna jona flash ko external hard drive, muna jona shi, za ku ga zai kawo a nan wurin. Za ku kwamfuta ta yi ƙara, gashi nan, wannan shine flash ɗin da muka jona yanzu. To, kamar yadda kuka sani, minimizing za mu yi click minimizing. Wannan shine drive G ɗin nan, wannan shine za ku gan shi empty saboda ba mu sa mai komai a ciki ba. Shine drive ɗin da za mu yi amfani da shi wurin sa abubuwa a cikinsa. To, bari mu buɗe folder ɗin da muke so mu ɗauko abin da za mu sa a ciki. Bara mu je folder ɗin videos a ƙasar this computer, za mu je videos. In muka zo videos, mu ce za mu ɗauki wannan logon na Salim Fortech. Shi muke so mu sa akan wannan drive ɗin ESD ISO ɗin. To, hanyoyin guda biyu ne. Na farko, za mu iya click mu riƙe. In muka riƙe, kun ga mun yi selecting, mun yi, kun ga muna jan shi ya to, za mu zo kan drive ɗin. Muna sakawa, mun yi copying. Yanzu muna buɗe shi, za mu gan shi a ciki, gashi nan sal da abin nan PNG. To, na biyu kuma, idan muna so za mu iya amfani da right click, mu right clicking, sai mu abin nan, mu right clicking, mu copying, mu pasting. Shi kuma copying da pasting hanyoyi ne guda biyu. Akwai wanda za ka yi amfani da shi hanya mafi sauri, shi ne ta inda za ka yi control C, control V. Control C kai copying, in ka danna control key akan keyboard ɗin ka duba gan shi, ka danne shi, ka danna ka riƙe, sai ka sako ka danna C, wato ka kwafa kenan. Idan ka je wurin da kake so, misali yanzu a ce za mu bara ga wani ƙaramin abin nan mara nauyi, bara mu ga yau kamar wannan, ga wannan screenshot ɗin bai da nauyi saboda kai ɓata mana lokaci wurin copying. Ko kuma bara in copying abu mai nauyi saboda ku ga yadda progress ɗin ma yake tafiya in kana copying abu. Yanzu misali zan yi copying wannan file ɗin, yana nauyi 328 MB. To, na zo kan shi na yi clicking, sai na danna control, na danna C, kun ga na yi copying. To, sai na zo nan in clicking wurin da nake so, sai in danna control V. Kun ga yana copying, yana copying, haka zai copying har sai ya dire. Idan ya copying ya gama, shikenan, ya riga ya zo. Farko za ku ga nan yana progress ɗin daga 37% bla bla yana tafiya. Sai nan layi na biyu yana da uku daga folder da ka ɗauko shi, folder mai suna video, zuwa folder da kake sa shi, inda drive ɗin ma ta mai kallon folder. Sai nan wannan chart ɗin da kuke gani yana tafiya, shi kuma yana nuna maka progress ɗin abin kenan. Wannan abun kuma yana nuna maka speed ɗin da yake tafiya. Wannan yana ɗaukar duk second ɗaya yana iya ɗaukar 5 MB, 4 MB, 6 MB, yana da yawo ya je ya dawo. Sai nan sunan file, nan lokacin da ya rage, nan kuma abubuwan da suka rage, tunda abu ɗaya ne ka kan ba irin folder bace ko zip, abu ɗaya ƙwaya ɗaya. Za ku ga ya sa item remaining one, gashi yana ta yi, yana ta yi, yanzu zai ɗauki, ya gama copying. To, kun gan shi a nan. Mun yi control C, mun yi control V. Idan muna so za mu sake dawowa videos ɗin, sai mu zo sai mu nan ba control C control V za mu yi ba a nan. Abin da za mu yi a nan shine za mu yi right clicking, sai mu, kun ga in ka sako, in kai right click ya kawo maka options ɗin nan a can Abin da segment na wurin ƙarshe, na biyun ƙarshe, za akwai cut, akwai copy. Bambancin cut da copy shine idan kai cutting, za ka ɗauke shi gaba ɗaya daga nan ne. Idan kai copy kuma, za ka ajiye file ɗin, copy ɗin, ka yi creating irinsa ne a wani wuri. Yadda ake cutting da key shortcut shine Control X. Misali yanzu idan muka ce cut, za ku ga ya sa shi ya dishi dishi. Kun gan shi ya ɗan yi dishi dishi, tabbacin ai cutting ɗinsa kenan. To kana kai shi tan kayan moving ɗinsa. To bari mu gani, bari refreshing in cire. To yanzu na cire cutting ɗin, bari in hau kan nan again in ce Control X. Kun ga ya zama highlighted, kuma ya ɗan zama dishi dishi, saboda in ka haka kana ƙoƙarin moving kenan. In kuka lura, ɗazu ya sa mana copy. To bari ku ga yanzu me zai sa. In muka Control V kamar yadda muka yi ɗazu, za ku ga me ya ce moving ya rubuta a nan wurin maimakon copy. Ɗazu ya rubuta copying, yanzu yana sa moving. Za mu iya dakatarwa, pause, ko kuma mu canceling. Mun yi canceling, ba zai moving ba, zai mai shi can. To ɗan takaitaccen bayani kenan akan yadda za ka sa abu a flash. Idan ka gama sawa a flash kuma, yanda ya dace idan za ka cire flash, ka yi remove ɗin shi safely saboda gudun matsala. Wani lokaci idan kai na pulling drive, wani lokaci yana ba da problem, amma bai fiye bayarwa ba. Amma dai to be at the safer side, za ga in ka zo nan, gashi nan, wannan shine flash ɗinka. In kai right clicking, za ga ya ce eject. Ana cewa eject, za ku ga wannan folder ma zai ɗauke gaba ɗaya. Bari mu mai da ku this computer. In kun ga eject, in kuka zo kan shi ma ta nan, kun ga eject and again a nan shi. To idan ka zo nan ma, za ku ga idan ka taɓa ka, za ka ga eject. To bara bi shi ta my computer, amma kana da clicking sai mu ce eject. Kana ce eject, daga zai ɗauki. Kun ga ya sauka. Kun ga nan ya sa safe to remove hardware. To kusan ina ga daga nan za mu karkare shirinmu na introduction na kwamfuta. Idan mutum yana tambaya, zai iya mana tambaya ta yanda kana da abin da kake so mu maka na introduction ɗin kwamfuta. In Allah ya yarda, idan ka rubuta, za mu yi ƙoƙari a cikin sati ɗaya mu maka shi insha Allah.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.